Godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana ta Juma'a, rana mai tarin albarka, rana ta 28 ga watan Rabi'ul Awwal, watan uku na shekarar Musulunci, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan 10 a Oktoba kenan, miladiya shekara ta 2023. ‘Yan uwa musulmi, cikin hikimomi na Allah madaukakin sarki da kuma abinda Allah ya kaddara, Allah madaukakin sarki ya saka, ya bambanta tsakanin bayan shi, tsakanin halittun shi. Ya raba ta hikima, ya raba ta daraja, saboda wata hikima da Allah madaukakin sarki ya bar ma kanshi sani. Allah madaukakin sarki cikin mala'iku kare kakaf gaba ɗansu, waɗanda Allah ɗaya ne ya san yawansu. Allah ke cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Kullun mala'ika 70,000. Ko mala'ikan nan ba irin girman jikinka yake da shi ba, ba irin nawa ba. Akwai mala'ikan da da zai sa kafa shi a doron duniya, duniya ba za ta iya ɗaukar shi ba. Mala'ika Jibrilu kawai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa yana so ya gane shi, sai ga shi gaba ɗaya ya cika horizon, ya cika sasanni. Ya ce ya gane shi da fikafikai 600. To duk cikin mala'ikun nan sai Allah madaukakin sarki ya darajanta mala'ika Jibril, shine shugabansu. Cikin bani Adama, Allah ya sanya wanda suka fi daraja su ne annabawa da manzanni. Cikin annabawa ɗin nan da manzanni, su kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine fi kowa daraja. Cikin wurare, Allah ya saka wurare biyu wanda suka fi kowane daraja, shine alharamaini, Makka da Madina, sai kuma na me na uku ɗinsu shine Baitul Maqdis, wanda yake a Falastina yanzu. Don haka ‘yan uwa musulmi, ta wannan harsashin nike son in yi tsokaci, huɗuban mu ta kasance akan gano matsala ta Falastin, cewa Falastin fa, matsala ta Falastin ba matsala ce ta siyasa ba, ba matsala ce ta Larabawa ba, ba matsala ce ta ɓangaranci ba, ba matsala ce ta jinsi ba, matsala ce ta al-Islam wal musulmi. Matsala ce ta musulmi, ta musulunci da musulmi. Tun can azal wannan ƙasa ɗin, wannan masallacin mai albarka, Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka. Farkon masallaci mai albarka wanda aka sanya shine na me? Shine na garin Makka, shine Ka'aba. Mai bi mashi shine al-Masjid al-Haram na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mai bi mashi da daraja shine Baitul Maqdis. Wa ma adraka ma Baitul Maqdis. Me sanar da kai Baitul Maqdis? Baitul Maqdis nan ne dubun dubatar annabawa da manzanni, shine wajen da suka yi ibada, suka bauta ma Allah, suka kira jama'arsu. Baitul Maqdis da yawan annabawa a nan ne makabartarsu take a cikin wannan masallacin. Baitul Maqdis shine farkon alƙibla ta musulmi, wadda sallan nan da tafi kowace ibada daraja, wadda saboda darajarta ba aiko mai mala'ika Jibril ba, saƙo aka aiko aka ce ya ɗauki annabi ya je domin a bashi saƙon wannan sallah ɗin. To alƙibla ta farko ta musulmi shine Baitul Maqdis. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya share shekara 13 yana dubin Baitul Maqdis yana sallah. Ita ce alƙibla, kamar yanzu da muke duban abin nan Ka'aba. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya ɗauki wata 17, shekara ɗaya da ke nan me Da wata 5, wato shekara 1 da kusan rabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dubin Baitul Maqdis kafin Allah ya saukar da aya na cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Shekara 14 da rabi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yana dubin Baitul Maqdis. Baitul Maqdis shine wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi Isra'i daga garin Makka, mala'ika Jibril ya tafi da shi har Baitul Maqdis, daga nan aka taka zuwa ƙofar sama ta farko. Shine mi'raj Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Baitul Maqdis shine garin annabawa irin su Annabi Ibrahim alaihi salam, irin su Annabi Zakariya alaihi salam, irin su Annabi Ishaq alaihi salam, irin su Annabi Isma'il alaihi salam, irin su Annabi Yusuf alaihi salam, irin su Annabi Isa alaihi salam, irin su Annabi Musa alaihi salam da sauran annabawa. Nan ne mahaifarsu, nan ne garinsu, nan ne wajen zamansu. Baitul Maqdis a ƙasar Falasɗin, Allah ya yi mata daraja na wanda a ƙarshen musulunci nan ne idan duniya ta lalace ko wani gari ya lalace bayan Makka da Madina, nan ne gari mafi tsarki. Wanda a nan ƙasar Sham ɗin, kamar da ya tabbata hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, nan ne al-mahshar inda za a yi tashin alƙiyama. Duka al'umma idan aka yi bushi na biyu aka tashi, lokacin da wuta za ta kora mutane, a can ne za a ƙasar Sham. Wannan ƙasa saboda tarihinta da darajarta, ita ce Allah maɗaukakin sarki yawa annabin shi Annabi Ibrahim alƙawarin cewa zai ba su ita. Ita ce wadda aka wa annabawan Allah, Annabi Musa, ita ce ƙasar da Allah ya bashi bayan ya halaka Fir'auna. Ardu Falastin, ardul mahshar, ardul anbiya. Don haka wannan ƙasar Allah maɗaukakin sarki cikin hikimar shi da ikon shi a lokacin Sayyidina Umar ibn al-Khattab, shekara 5 bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ga Sayyidina Umar ibn al-Khattab Allah ya ba mujahidun ikon buɗe wannan ƙasar. Daga cikin manyan Yahudawa da suke a wancan lokaci da aka rinjaye su, suka ce lalle sun karanta a cikin littafansu cewa wane, cewa da Sayyidina Umar, sun ga siffofin shi a littafansu cewa shi zai buɗe wannan ƙasar, don haka a kira shi ya zo ya karɓi makullin wannan Baitul Maqdis. Sayyidina Umar ya bar Ardul Khilafa, ya bar Madina, ya zo da shi da jama'a shi, suka zo suka buɗe Falastin, suka buɗe Baitul Maqdis. Shekaru aru aru aka samu yaƙuƙuka har Salibiya wanda suka zo suka, wato Kiristoci, suka kakkashe musulmi suna sallah a gidajensu saboda ƙiyayya, hasada min anfusihim. Bayan haka dai kuma Allah ya koma kawo mujahidai irin su Nuruddin Zanki, irin Tahir Baibars, irin su Salah Ayyub da dai sauransu, suka zo suka buɗa Baitul Maqdis ta dawo hannun musulmi. Wannan ƙasa tana hannun daula ta musulunci, ƙasa ce ta musulmi, ƙasa ce ta Larabawa musulmi, ƙasa ce ta annabawa. Har a ƙarnin da ya wuce muka samu aduwa Maƙiya addini da maƙiya musulunci da maƙiya ɗan adam bil adama, ƙasar da ta sa kanta a matsayin 'yan sanda ta duniya. A 1947 suka ce, ina Yahudawa iyayen gijinmu, ina Yahudawa inda muka ɗaukar mu alƙawarin cewa za mu tsare su? Suka tattara Yahudawan da suke Jamus, da wanda suke Amerika, da wanda suke ƙasashen Turai, da wanda suke ƙasashen Afirka, duk ƙasashen duniya. Suka ce, to ku zo, za mu buɗa muku, za mu mai da ku a ƙasar Palestine, mu kira ta da ƙasar Isra'ila. Kafin wancan babu wata ƙasa da ake ce ma Isra'ila, babu wani wuri da ake ce ma Isra'il, sai dai Palestine. Ƙarƙashin Palestine akwai garuruwa na musulmi irin su Bait Laham inda aka haifi Annabi Isa, irin su Gaza da sauran wurare, duka kuma suna ƙarƙashin riƙon musulunci. Suka zo suka shata abin da ba a taɓa yi a duniya ba, suka shata wannan ƙasa ta Isra'ila ta Yahudawa. Bayan sun gayyato Yahuda daga ko'ina duniya, dama haka Allah, Yahuda mutane ne ɗebabbun albarka. Allah ya gaya mana cewa duk inda suka zauna ƙasƙantattu ne, mutanen banza ne. Aka zo don cin amana, aka ɗibi ƙasar musulmi aka ba su. To tun daga nan wannan ma'arika, wannan bala'i ya fara. Aka zo suka riƙa ƙwace gonakai da gidaje na musulmi, suna gayyato ‘yan uwansu Yahuda da suke ƙasashe su zo su ƙwace wurare da gonaki da gidaje su ba su. Su kuma suna ƙara matsa musulmi a wani wuri da ake ce ma Gaza, zirin Gaza. Wani wuri ne wanda aka rufe hanya kawai ɗaya ke da ita ta shiga Misira. A ko da yaushe cikin kisan su ake. Wannan kisa bai tsaya da yara ba, bai tsaya ga mata ba, bai tsaya ga tsofaffi ba, kowa da ka sani babu insaniya. Duk wajen shekara 75 musulmin Filistin kullum cikin kisa suke, kullum cikin azaba suke. Kuma munafuci na duniya, waɗannan sofal ƙasashe, manya-manyan ƙasashe na duniya irin su Amerika da Ingila da Jamus da Faransa, suna ji suna gani ana kashin ƙananan yara. Amma dai Allah ya yi alƙawarin cewa wallahi haƙiƙa Allah sai ya cika hasken shi ko kafirai sun ƙi. Lokacin da suke amfani da jirage daga sama da bamabamai da makamai waɗanda aka ce marasa linzami da wani iri, su kuma suna amfani da duwatsu da kuma wasu ƙananan abubuwa. Amma har yanzu yau shekara 75 sun kasa ƙarasa wannan al'umma. Wannan munafuci na duniya, wannan ƙasashe guda biyar da ake cewa masu veto power, masu hawan kujerar naƙi, wanda suna da damar duk yadda aka yi suke ba da decision, suke yanke abin da za a yi a duniya. In kuma suka yanke, in ƙasa guda cikinsu ta ce ba ta yadda ba, shi ke magana ta lalace. Amerika, Ingila, Faransa, Jamus da kuma ƙasar abin nan Rasha, in suka ce ba ta yi ba, ba ta yi ba. Sai sauran ƙasashe na duniya, ƙasa 150, su kuma su ne membobi na United abin nan Nation General Assembly. Amma cikin wannan 150 akwai 10 waɗanda suke representing ɗin sauran 150. Ka ji zalunci. 10 ɗin nan ko da sun yi ƙuri'a na cewa ga abin da za a yi, in guda daga cikin wancan guda biyar suka ce ba su yadda ba, ba za a yi ba. Don haka shi ya saka duk aka zo aka zauna yau shekara 75 na ba 'yan ƙasar Falasɗin 'yancinsu, sai wata ƙasa, musamman Amerika, sai su zo su hau kujerar naki da su da 'yan kanzaginsu irin su Rasha, irin su Faransa da wannan da ta koma baya.
Ingila. To wannan abin shi yake faruwa. In suka rama a ce sun yi ta'addanci, ka duba fa abubuwan da suke faruwa, kowa ya ja bakin shi ya shiru. Sai last week, lokacin da za su yi bikin shekara 40 na rinjayar ƙasar da suka yi ƙasashen musulmi Laraba lokacin da suka yi yaƙi da su 1960 something, 1970 something. Ashe su waɗannan mutanen Palestina nan suna shiri, wanda shiri ɗin nan fa wani abu ne na ikon Allah. Kada ku manta Yahudawa ƙungiyarsu ta leƙen asiri ko CIA ta duniya ba ta kai ta ba, Mossad. Ba wata ƙungiya, ba wata abin hukuma ta leƙen asiri wadda ta kai Mossad. Mossad ɗin nan za su zo cikinku, su samu lalatattu cikinku, su ba su kuɗi, su riƙa ba su karuwai don su zama mutanen banza domin su riƙa kai information duk abin da suka gani su kai. Amma sai gashi an yi wani shiri wanda 6 ga watan Oktoba ɗin da ya wuce aka su Allah taimaki Hamas da sauran ƙungiyoyi na mujahidai suka kai yaƙi aƙalla cikin minti 20 sai da suka jefa makamai da bobamai wanda ya kai 5,000 zuwa 6,000. Aka kashe na kashewa, aka kama na kamawa, kuma ba ma ordinary ba, har manyan-manyan sojojin su aka kama, sai ka ga ya buɗe yana gudu, yana ta kan shi. Wanda sai ya fara nuna mana alama da gaskiyar abin da annabi ya gaya mana cewa wallahi in ƙarshen duniya ta zo, wallahi sai an kakkashe Yahudawa, har ba Yahude zai zo ya ɓoye bayan bishiya, bishiya ta ce ma ya musulmi, ya kai musulmi, zo ga wani mushriki, zo ga aduwallahi, zo ga bai Yahude ka kashe shi. Annabi ya ce illal garqa, sai wata bishiya da ake ce magarqa, fa innaha min shajaratil yahud, saboda ita tana cikin itacen Yahudawa. An ce suna da suna shuka ta, ita ɗaya za ta ɓoye su. To amma ku duba wannan munafucin da ake yi fa. Ku duba bayan wannan America ta kai babban jirgi na yaƙi ɗinta ya sauka a Emirates UAE don a yaƙi ‘yan uwansu musulmi. Ku ji komawa baya. Ƙasashen musulmi ko inda sun yi shiru, in ba irin su Lebanon ba da Iran, ka ce shi'a ne, yes, sun yi magana da ƙasar Turkiya. Ba mu ji abin da Saudiya ta ce ba. Yes, of course, Azhar sun yi magana, amma saboda munafunci da tsoron America yanzu wasu har wai su mutanen Palestine ake zargi cewa su ne 'yan ta'adda. Ku duba ba. Yau shekara 75 ana kashe su. Dan sun yi retaliating, sun mai da hari a cikin minti 20. Yanzu shi ne kamar duniya ta tashi. Saboda tsabagen munafunci suke da media, kamar da abin da Larabawa ke cewa ya buge ni, ya riga ni kai wajen ƙara, ya yi ƙara ta. Don haka, da yake lokaci ya tafi jama'a da yawa, amma dai mu a matsayinmu na musulmi me ya kamata mu yi? Na farko, mu san wannan matsala ba matsala ce ta siyasa ba, ba matsala ce ta ɓangaranci ba, ba matsala ce ta ƙabilanci ba, matsala ce ta addini. Man lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda bai kula da al'amarin musulmi wallahi ba musulmi ba ne. In ka ce wai kai babu ruwanka da maganar Falasɗin ko abin nan, wallahi kai ba musulmi ba ne da lafazin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan, abu na farko da na ƙarshe shine mu tashi mu abin da muke iyawa mu yi addu'a. Addu'a uslahul mu'min, addu'a ita ce makamin mumini. Allah madaukakin sarki yake cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i. Ka ce musu ya Rasulullah, idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce musu ina kusa, ku roki Allah.
Mun ga mu'jiza ta addu'a, mun ga abin da ya faru yaƙin Badar, lokacin da musulmi suka shiga damuwa, sai ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya daga hannun shi har alkyabba shi ta sauka. Sayyidina Abubakar ya ce sai da ni tausaya mu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe sai Allah ya kawo taimako. Allah ai bayan sai ƙoƙari Allah ya kawo taimakon mala'iku. Wallahi wannan abin da aka yi, wani daga cikin mujahidai na Falasɗin yake cewa cikin waɗanda suka tafi yaƙin sai ga su sun shiga da mashingon da abin nan, ga Yahudawa sojoji suna ganin su, amma Allah ya makautar da idanunsu. Sai da suka yi tafiyar kilomita 15 ba suka aje waɗannan bubabuman, sannan suka dawo kuma lafiya lau. Sannan daga nan cikin Gaza suka yi abin nan nasu, suka yi kwantar ɗinsu, suka tada su. Wannan Allah ne ke wa mu'minai faɗa. To don haka mu ɗaga hannunmu mu yi addu'a a koda yaushe, da safe da maraice, cikin sallah da wajen sallah, da duk inda ake karɓa addu'a. Musamman yau akwai wata sa'a wanda ake karɓa addu'a bayan la'asar har zuwa magariba ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya daidai da wannan lokacin ya roki Allah, wallahi Allah ya karɓa mishi. Haka mu wa ɗan uwan addu'a mu yi shi. Abu na gaba, mu yi ƙoƙari wannan matsala ta Falasɗin mu bayyana ma mutane, musamman musulmi. Wani har yanzu bai san matsalar Falasɗin ba, bai san matsala ce ta munafunci na duniya ba, bai san musulunci ne ake son a karya ba. Waɗannan BBC da wani iri da VOA da wani iri, dukkansu suna titilin yadda su iyayen gidansu suke son su ba da information. Ka yi ƙoƙari a social media ne, a ina ne, duk inda hannunka ke kai ka wa mutane bayani wannan matsala ga yadda take. Matsala ce ta tarihi, matsala ce ta addini, matsala ce ta son a karya musulunci. Don haka musamman munan Najeriya, kun san kiristocinmu na Najeriya wawaye ne. Lokacin da aka zo mu muna zuwa hajji, mu musulmi, hajji ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci. Su kuma babu wani pilgrim zuwa Jerusalem a cikin addininsu, saboda suna hasada mu dai suka sa sai an sa shi wai pilgrim. Kuma kai pilgrim nan da suke zuwa tourism ne, Yahudawa ma walakanta su suke. Dan shi ba Yahude a aƙidar shi bai ma son ka zama ba Yahude. Dan aƙidar ba Yahude, wallahi ko ba Yahude ka zama sai ka shiga wuta. Shi kawai ne sha'abullahi muhtar. Don haka wahal da kan in ma ba Yahude gane ka kana Yahudanci, shi da ga yake dan gane ka wallahi ba shi amfani ka kuma ma ka more a nan duniya, saboda komi kai kafiri kake. To kiristocin Najeriya suna zuwa pilgrim, abin nan, yes, wai su suna haji. Sai ga Yahuda suna yi musu walakanci, wasu har tofa musu yawu suke. Ku tambayi munafukan nan da ke zuwa, za su wani gaskiya za su gaya muku. To amma duk da haka suna goyon Yahudawa, kuma su ba su sani ba saboda jahilci da irin kiyayya da take ta musulunci ta addini a nan Najeriya. Wallahi mun fi kusa da Kiristoci mu musulmi yadda kusancin su da Yahudawa. Yanzu da wanda ya ce ma mahaifiyarka ɗin zina, mazinaciya ce. Misali, wanda ka ce Allah ne, aka ce to uwar da ta haife shi mazinaciya ce, sannan shi ma ɗan zina ne. Ba wai ma magana mutumin ƙwarai ba ne, ɗan zina ne, mahaifiyar shi mazinaciya ce. Da wanda ya ce a mu dai ba mu ce Allah ba ne, amma mun yarda annabi ne, kuma bal ma yana cikin annabawa guda biyar masu daraja. Don Allah wannan ya kusanci gare ka. Da wanda ya yarda in ka shiga addinin shi zaka shiga aljanna, da wanda ya ce a'a, cin in ya canye dukiyarka ba a komi, sannan ko ka shiga addinin shi wuta zaka shiga. Da wanda ya ce ka zo ka shiga musulunci addini na, in ka shiga musulunci zaka shiga aljanna, Allah wani ya kusa gare ka. Amma saboda daƙiƙanci irin daƙiƙanci na kiristocin Najeriya, kun ga ya goya musu baya suke. Ko a lokacin Jonathan an zo za a yi voting na ƙasar Palestine a bata ƙasar ta. A lokacin abin nan Jonathan ya saka ambassador shi na can cewa kada a saka, a sa against, saboda su kiristocin ko duk abin da muka je sai sun yi contrary to it.
In yanzu aka gina masallaci, akwai wata ma'aikata, saboda mu is part of addinin mu, a yi five daily prayers. Su wasu na da sallah ya sha biyu. Babu shi a rubuce cikin littafin, hasada ne kawai da gasa. Sai su yi masallaci, kuma in sun je babu abin da za su ci. Taɓi ne kawai suke. Taɓi ne, babu wani abu. Don haka muke kira ga Kiristocin Najeriya su shiga taitayinsu. Mun ga sun fara magana, akwai wani maƙiyin Allah, ko minista ne ko mai wannan gwamnati, ana ce mai Femi Fani Kayode. Mun ga maganganun da yake yi. Yana kiran 'yan Falasɗin 'yan ta'adda. To muna kira ga mai gidan shi, ya ki in dai yana son a zauna lafiya, ya gaya ma ministan shi, wallahi shi ka shiga taitayin shi. Musulmi yana iya yadda da komi, amma akan musulunci shi wallahi bai compromise. Kun ga dai abin da ya faru a Sokoto ko? Kun ga abin da ya faru a Sokoto ko? Mace guda ce ta zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma ƴan tasha ma wanda babu wasu da addini suka kashe ta. Don haka muna kira da shugaban ƙasa, wallahi ya ja kunnen shi. In dai ba a son rikici a ƙasar nan. In ya zagi gwamnati can, magana ce ta siyasa, ko wannan gwamnatin ya zaga, munafuci ya sake dawo da shi. Gwamnatin ma da ta kawo shi, gwamnatin Obasanjo, babu kace-kace da bai mata ba. Gwamnatin Buhari ita ma sai da ya zage ta, a ƙarshe dai na munafuki ya dawo ya shige ta, gwamnatin da ke cewa. To don haka muna kira ya shiga taitayin shi. Matsala ta addini, musulmi baya compromise game da ita. Wallahi a shirye yake mutu. Mu ma limamai a shirye muke mu ga mutane mu kai taɓa addini ku kashe shi. 'Yan security ku jiya, sojoji ku jiya, 'yan sanda ku jiya, 'yan DSS ku jiya. No apology. A kira Femi Fani Kayode ya kama bakin shi. Ya fita ga harkar musulunci. Wallahi ya fita ga harkar musulunci. Ya bar kira addinin mu dan ta'adda. Ko duk abin da ya faru, wallahi musulmi yana iya haƙuri. Ba dai kun ga yanzu ana cutar da musulmi ba? Musulmi ya yi shi ko? To banda addinin shi. Wallahi banda addinin shi. Don haka muna kira da babban murya, 'yan security su kira shi, mun san bai da immunity. Ya zagi lokacin ya zagi Buhari. Amma Buhari babu ruwanmu da shi, ba addini ba ne. Buhari daban, musulunci daban. Ya zagi Obasanjo, Obasanjo daban, musulunci daban. Siyasa ce suke yi. Ko wannan gwamnatin ya zagi Tinubu da kanshi kafin shi dawo abin nan. Munafuci ya sake dawo da shi. To amma mu kan ba mu iya yafe mashi. In wancan siyasa ce, mu kuma addini ne. Ko rai ko mutuwa, haka muka san addini. Fatan Allah ya samu dace. Don haka mu ci gaba da addu'a. Ya Allah, wannan bayi naka, ya Allah, ka ji kansu waɗanda suka yi shahada a cikin wannan ma'arika da aka yi. Ya Allah, ka taimaki mutanen Falasɗin. Ya Allah, wannan jihadi da suke yi, ya Allah, ka tabbatar da su akan dugadugansu. Ya Allah, ka taimake su akan maƙiyansu. Ya Allah, Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin fi sabilika ya Allah fi kulli makan. Allahumma ansurhum fi Filistin ya Allah. Allahumma ansurhum fi Filistin. Allahumma anqidh al-masjid al-aqsa min barasin al-yahud as-sahayina ya Allah. Allahumma ansurhum ala a'daika wa a'da'ina wa a'da'i al-muslimin ya Allah. Allahumma taqabbal du'a'ana. Allahumma taqabbal du'a'ana. Allahumma alayka bil yahud as-sahayina. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. Allahumma inna ikhwanana fi Falastin مظلومين يا الله، مظلومين يا الله، فانصرهم يا الله، فانصرهم يا الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.